Assalamu alaikum warahmatullah. Yan uwa, da fatan kuna lafiya, alheri ya kai muku. Alliance des Délinquants, ƙungiyar sakarkarin IS, Baba Tchiani ya ɗauka musu matakai. Sannan kuma da zancen 'yan arman jinsi da bayani mai ƙarfi da ya hito daga ofishin shugaban ƙasa. Bayani da ya hito jiya ranar 11 ga wannan wata na Juin da a bisa RTN kinmu. Kai, zancen RTN fa, ku je ku diba page kinsu na Facebook. Alhamdulillah, wallahi kam, 'yan goro sun yi runha. RTN sun yi vérifier page kinsu. Wannan shine aiki, shine kullum muke fata mu ga page kinmu na sadarwa, page kinmu officiel na hukuma gaba ɗaya, a yi vérifier su, ba ma wai blue check ba, in ma akwai golden check kenan da ake sawa, a sa musu. Wannan shine aiki. Yanzu zaka gani in ka je ka yi research, daga ka rubuta RTN a bisa Facebook, ga ta nan RTN wanda take da bulan nan, bleu kenan, ita ce RTN kinmu. Da fatan duka ministrorinmu, page na minister daban-daban da page officiel na ƙasarmu, duka mu gani an yi vérifier su, tunda haka shi yake sauƙaƙa samun labari kuma da inganta labari ma in an gani shi a irin wannan shafuffukan. Daga kenan bayani da ya hito daga ofishin shugaban ƙasa na cewa Maira Jibrin, mutum ne Buba Benin, idan kuna tuna, wanda ita ce da ƙungiyanta, ƙungiyar Alliance des Délinquants du Sahel kenan, an amshe mata nationalité ta ta Niger. Da ita kuma dama akwai su Ingade, su Fagui, su Mai Dalili, su Safiya Mummuni, su Taku Bakwai, duka ba su da nationalité. Ga 'yan Faransa ko kuma ga wanda kuke Benin ko ga wanda kuke Cote d'Ivoire, duk inda kuka ga wa'annan mutanen a ambassade mu ta Niger, wala ku faɗa mana kuma mu kai kukanmu ga hukuma, tunda mutanen nan ba Nigerian ba ne yanzu, ba su da haƙƙin ko ɗaukan hoto a ambassade kinmu, balantana ma neman takardu, musamman ma ambassade kinmu da kuke France, da kuke Belgique, da kuke Europe gaba ɗaya. Idan kuka ga Ingade, su Fagui, su Safiya Mummuni, su Musa Umaru nan, su Yahaya Jibril kinnan, ba su da haƙƙi, su Maira Jibrin ba su da haƙƙin zuwa ambassade ko wata consul, ba su da haƙƙin zuwa wani taro officiel ko na Haut Conseil ko taro officiel na Nigerian. Can wasu taron su da abokanansu su suka sani. Officiellement, idan kun gansu a consul ko a ambassade, to wallahi mu kai kukanmu ga hukuma. Ambassade kin da suka tahin nan aka musu takardu, sai ya kamata a ɗauke mata mataki, tun da ta yi ma wanda président ne ya sa hannu a takardun da ta amshe musu nationalité, a ce sun je ambassade an musu aiki. Wannan taka dokan shugaban ƙasa ne da kanshi. A sababin da aka amshe ma ita Maira Jibrin nationalité ta shine na cewa tana yaɗa abubuwa wanda suke tada tarzoma a ƙasa. Tabbaci ne wannan, ba sai mun gaya muku ba, abubuwan da suke yaɗawa a gidan talabijin daban-daban da take hitawa, tana yaɗa labari na ƙarya, labari wanda baya kawo zaman lafiya, sannan kuma da haɗin kai ga wasu ƙasashe étranger da a yi abu, da a yi aiki contre kin ƙasarmu da ta je ta ba da kanta don sakarci, aka yi mata shugaban Alliance des Délinquants kenan, da ita da sauran mun gani kenan. Wannan duka abun da aka rubuta a bayani ya hau kanta kenan. Da 'yan ƙasa mu yi hattara, kuma wallahi kira ne muke ƙara yi ga duka Nigerian kinmu a diaspora, duk inda kuka gansu, to wallahi mu yi magana, tunda ba su da haƙƙin samun takarda ko kuma shiga ambassade kinmu, su ba 'yan Nijar ba ne. Kahin mu yi maganan 'yan arman jinsi da dokan da General Tchiani ya hito, sai mu yi maganan Premier Minister Ali Lamine Zeine da ya karɓi baƙuntakan ambassadeur kin Royaume-Uni, wanda ta ƙare aikinta, ta kai ta je ta yi mishi bankwana. Sannan kuma Prime Minister ya karɓi baƙo na biyu, ambassadeur kin ƙasar Turkiya. Wannan ana ne abun da ya yi muhimmanci. Ziyarar ambassadeur kin ƙasar Turkiya ga Prime Minister, ya ce shi ne a cikin bayani da ya yi bayan ya hito daga zama da Prime Minister, ya ce ya je ne don su tattauna a bisa yarjejeniya da kuma bisa abubuwan da aka tattauna tsakanin General Tchiani da shugaban ƙasar Turkiya a ziyarar da General Tchiani ya yi sati da ya huce. Wannan abun mu lura abu ne mai mahimmanci. Hukuma a ce shugaban ƙasa ya tayi, da ya dawo bayan sati guda, gashi nan ambassadeur kin ƙasan da shugaban ya tayi ya zo ya zama da Prime Minister da a tattauna a gani ya ne za a fara aiki. Muke fatan hukumar mu a ɗore a haka, wannan shine gaskiyan aiki. Daga shi ambassadeur kin ƙasar Turkiya ya ce sun tattauna bisa yarjejeniya kuma ya ne za a yi mu'amala, musamman ma a noma, a energy da kuma transport. Ya ce manyan 'yan kasuwa da manyan kamfanoni na ƙasar Turkiya abun nan sun yaba abun, kuma suna so, ils sont intéressés, suna so su zo Niger don su sa kuɗin su, kuma ita ma État kin su Turkiya tana so ta zo Niger don su kama su bunƙasa arziki. Muke fatan daga wajenmu, hukumar mu, mu ma dai mu kama mu shimfiɗa musu Tabarma wanda zan mu kirawo su su zo su bunƙasa arziki, tun da gaskiya muna buƙatar yanzu dai kam abokanan hulɗa su zo su zuba hannun jari a bunƙasa arziki na kowane fanni a cikin ƙasarmu Nijar. Daga ƙarshe, bayanin na cewa a Nijar shugaban ƙasa ya sa hannu wanda an yi criminalizan arman jinsi ko kuma wasu a mu'amala ma na jinsi kenan dai, kun sani wasu luwaɗi da sauransu. Abu ne wanda ba sabo ba ne a Nijar.